Wani wanda yake ƙasar nan baki ɗaya idan ya dawo tafiyan Baba Atiku ƙarƙashin jam'iyyar PDP, maja kenan, za mu duba ya capacity shi a bashi wannan matsayin. Abun da ya faru a bayan nan ba za mu ƙara yarda ba. Yanzu matasa mun shigo tafiyan, kuma insha Allahu gwagwarmayar mu zai tasiri a wannan abun. Ba za a sake irin abun da ya faru a bayan nan ba ga akan wasu mutane. Magana da ake cewa APC suna neman haɗakan wasu, wallahi duka wannan shure-shure ne. Shure-shure kuma ba hana mutuwa. Don haka kawai duk wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau, duk wanda ya yi mara kyau zai ga mara kyau. Ba ta inda za a yi al'ummar Najeriya su sanjawa a ce maka su koma za su yi APC, ko kuma a ce maka wani zai shiga APC. Ba wani wanda zai shiga APC a yanzu. Magana APC ya riga ya ƙare.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Eh, magana ne na ji wai APC su ma suna neman haɗaka ma wayansu abokanan adawa, suna nema wasu shigo gwamnati. Shine abun yake bani mamaki.
To menene abun mamaki a ciki? Tunda duba da ganin kuma fa yanzu nan abokanan adawa ne, kuma kuna so ku yi haɗaka da wannan jam'iyya ta NNPP. So gashi kuma su ma kuma suna so su haɗaka da wannan jam'iyya ta NNPP. Ba ka ganin wannan shine abin da zai kawo a ce gaba ɗaya an zo an taru gaba ɗaya an haɗu guri ɗaya domin ci gaban ƙasar nan?
Da su waye kenan?
Da ku PDP ɗin, da ku da NNPP ɗin da APC.
Ai mu PDP da APC kan kaman wuta ne da auduga ai. Ai an rabu ai. Ba ta inda za a haɗu da masu son ci gaban ƙasa ne da marasa son ci gaban ƙasa, ya za a haɗu? Ba za a haɗu ba. To abun da nake so mutane su gane shine yanzu haka tafiyan da ake a APC, manyan jigajiganta wanda suka kawo gwamnatin nan na 2023 duka sun bar jam'iyyar. Suna nan suna gefe, muna ganin su kuma muna jira, kuma sun amsa kiran mu na majan nan.
So wannan yana nuni kenan za su dawo jam'iyyar PDP kenan.
Sun dawo ma, kawai dai suna makale ne, suna jira, sun zuba ido kawai suna ganin gwamnatin da suka kawo da hannunsu da ƙoƙarinsu da komai suka watsa musu ƙasa a ido.
Ana ta raɗe raɗin batun za ta koma haka, za a yi sulhu, za su haɗe.
A wannan magana ne kawai na su 'yan APC, farfagandan su ne. Farfagandan su ne. A NNPP masoyan Najeriya ne. Ba ta yadda za a yi kuma a ce maka za su jona wa maƙiyan Najeriya. Magana ne wannan. Madugu masoyin Najeriya ne, masoyin talakawan Najeriya ne da son ci gaban talakawa. Ni nake gaya maka maganan nan. A yanzu haka, ai ka san El Rufai, tsohon gwamnan Kaduna.
Na'am.
To shi me wani irin gudunmawa ne bai bayar ba a zuwan gwamnatin nan na 2023? Haka aka wasa mishi ƙasa a ido. Ya je gefe yanzu yana tsaye. Ga tsohon shugaban party na APC, Abdullahi Adamu. Wani irin gudunmawa ne bai bayar ba wajen cewa a yi APC a 2023? Amma da ya fahimci za a mishi wani koran kare, sai a take sai murabus, shi ma yana gefe. Ga su Rotimi Amaechi. Kai bari in gaya maka, majan da ka ji muke gaya maka nan fa, an riga an ɗaure fa tun kafin a rantsar da shugaban ƙasa fa.
Wannan ya nuni kenan da cewa yanzu a cikin manya-manyan 'yan jam'iyyar APC ɗin ma akwai waɗanda dama kawai jira suke su ga yaya za ta kasance sannan su fita daga jam'iyyar su koma wata jam'iyyar ta adawa kenan.
Wannan haka ne. Majan da ka ji ake kira maja majan nan, wayannan duka suna jira ne kawai, bari in gaya maka. Don an musu abun da wallahi in a PDP ne ba za a musu haka ba. Cin fiska aka musu.
To duba da ganin suna gefe kuma suna so su shiga wannan jam'iyya ta PDP. Kana ganin shigo wasu jam'iyyar PDP za su amince domin haɗewar ku da ku da wannan jam'iyya ta NNPP?
Ci gaba za su amince. Ai abun da yake faruwa kake kana ji?
No.
Da mu 'yan PDP, da 'yan NNPP, da 'yan LP gaba ɗaya mun faɗa rijiya ne. Ka gane magana? Mun faɗa rijiya ne baki ɗayan mu. Muna neman fita a cikin rijiyan.
A ce wannan kun faɗa kun jiƙe kenan, kun fito kuna neman inda za ku bushe kenan.
Babu jikewan ba, kana ji ko? Ai fita idan mutu aka ce maka sun faɗa cikin rijiya, neman fita ake, duk abin da aka miƙa ko ba gane ba. To yanzu gaba ɗaya dole mu ne, dole ne da ɗan wa'annan jam'iyyun NNPP da LP da PDP da wani ma wanda yake APC wanda aka watsa mishi ƙasa, dole ne ya zo a haɗu a ceci ƙasa baki ɗaya, kowa ya wanke zuciyar shi nan da aka ɓata mishi. Shine kawai. Kuma wallahi nake gaya maka, majan nan ta riga ta tabbata da yardan Allah.
To baka ganin duba da ganin bayan kun yi wannan maja ta tabbata.
To duk wani kuma ɗan jam'iyyar APC da yake buƙata zai dawo wannan jam'iyya, a shirye kuke ku karɓe shi?
Wallahi a shirye. Kai, bari in gaya maka abun da aka yi wa Madugu Kwankwaso a 2019, da mu matasa muna da dama faɗan albarkacin baki a amfani da shi. Ciyaman zone nan da ya nema, zan ce a bashi. A yana da capacity. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ɗaya wanda zai ce mabiyan shi ku yi kaza, a take su juya. Irin wayannan mutane ai suna da capacity su, ya kamata lokacin ci a mishi haka. To don haka yanzu ba za mu yarda da wannan abun ba. Shi yasa mu matasa muka shigo wannan tafiyan, dole ne a kawo canji.
Su baka ganin ai wannan dokar jam'iyyar su ce, wanda mutum ɗaya ne shi kaɗai ne jagora wanda in ya faɗa kowa zai bi?
A wancan lokacin akwai personal interest ne na wasu, ba wai don Kwankwaso bai cancanci wannan ba ne. Wallahi tallahi, a wannan batun na ciyaman zai nan ba wanda ya fi cancanta kamar Kwankwaso. Yanzu ba za mu yarda da haka ba. Duk kowa ya kawo batun shi, za a karɓe shi a bashi wannan matsayin. Za mu duba capacity ne. Kwankwaso yana da capacity shi a zahirance, kowa ya sani. Peter Obi yana da capacity shi a zahirance, kowa ya sani. Atiku yana da nashi capacity. Madugu uban tafiya kenan. Kowa to kaga dole za a bi capacity kowa. Kai, bari in gaya maka, hatta El Rufai idan ya zo za mu duba capacity shi a bashi. Hatta shi Abdullahi Adamu idan ya shigo za mu duba capacity shi a bashi. Hatta shi Peter Obi idan ya shigo za mu duba capacity shi a bashi. Kai, bari in gaya maka, duk wani wanda yake ƙasar nan baki ɗaya idan ya dawo tafiyan Baba Atiku ƙarƙashin jam'iyyar PDP, maja kenan, za mu duba ya capacity shi a bashi wannan matsayin. Abun da ya faru a bayan nan ba za mu ƙara yarda ba. Yanzu matasa mun shigo tafiyan, kuma insha Allahu gwagwarmayar mu zai tasiri a wannan abun. Ba za a sake irin abun da ya faru a bayan nan ba ga akan wasu mutane.
Wasu za su ce wannan abu ya jawo kun canja tunaninku ne, duba da ganin yadda ta kasance a jihar Kano.
A'a, kamar me kenan? Kamar shari'an Kano ko?
Domin ganin an jawo matasa ciki, an kawo, an ciyar da gwamnatin, an ciyar da ƙasa baki ɗaya gaba.
Eh, abun da yake faruwa, kana ji ko? Wato siyasan da muke tafiya, idan ka lura, maganan gaskiya, a jihohin nan gaba ɗaya ba inda ake shigar da matasa a tafiyan gwamnati kai tsaye, 'yan gwagwarmaya. Kana ji? Kamar jihar Kano, maganan gaskiya. Dole ne kuma sauran jihohinmu nan su duba. Ba wai ka je ka zama gwamna ko wani ɗan majalisa ko wani kaza, wai kai ka je ka zauna wai sai sakataren ka ne ko me. Lokacin da kake neman takarar nan fa ba sakataren ka ne yake nuna maka su wane su wane ba, kai kake bin su wane su wane a gida. Don haka ka samu mulki, kai ya kamata ka yi tunani a lokacin gamin kazan nan, a gari kazan nan akwai wani, akwai wani da muka je ya mana kaza, ya mana kaza, sai ka bi shi. Ba wai ana abu wai kowa wai wannan, akwai wanda ai kai ka sani ya fi ƙarfin ka bashi kuɗi ko wani mukami.
Baka ganin abubuwan da yawa shine dalilin da ya saka ba zai yi a ce abu wannan, abu wannan, abu wannan ba?
A ba wani da yawa wallahi. Ai lokacin da kake neman mukamin baka san yawan ba ne. Duk inda ai buƙata ka je ka je fa.
Mulki fa in ya riga ya zo hannunka, abubuwan kai kanka abin da kake tunanin shi kafin ka samu ba haka ba ne, sai ka hau kake ganin abun ba haka ba ne.
Nake gaya maka, Allah ya ja zamanin mu. Ni idan Allah ya bani shugabanci, a ce maka ko na jiha, wallahi duk kowane laka gamme, duk wani wanda ya mini hidima, ya mini gwagwarmaya, wallahi ana kafa gwamnatin nan su zan fara nunawa in ba su daraja, ko baka ba, da girmamawa don gudunmuwan da suka bani wajen samun gwamnatin da na yi.
A ƙarshe me zaka karkare da shi?
Eh, magana kawai shine magana da ake cewa wai APC suna neman haɗakan wasu, wallahi duka wannan shure-shure ne. Shure-shure kuma ba hana mutuwa. Don haka kawai duk wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau, duk wanda ya yi mara kyau zai ga mara kyau. Ba ta inda za a yi al'ummar Najeriya su sanjawa a ce maka su koma za su yi APC, ko kuma a ce maka wani zai shiga APC. Ba wani wanda zai shiga APC a yanzu. Magana APC ya riga ya ƙare.